Kano ta fara karɓar motocin gwamnati daga tsofaffin kwamishinoni. Gwamnan Adamawa Fintiri ya koma jam'iyyar APC. Gwamnan Plateau ya kira taron gaggawa kan tsaro bayan harin 'yan bindiga. Ƙarancin gas ya sa wutar lantarki ta ragu sosai a Najeriya. Ga cikakkun muhimman kanin. Hukumar ƙorafi da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta karɓi umarnin gwamnati ta je ta karɓi motocin gwamnati daga hannun wasu tsofaffin kwamishinoni da suka sauka daga kan mukamansu. Daga cikin waɗanda aka karɓi motocin akwai tsohon Air Vice Marshal Ibrahim Umar, kwamishinan tsaro, da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kwamishinan matasa da wasanni, ɗan tsohon shugaban jagorar siyasa, da wasu kwamishinoni guda uku. Ana ci gaba da bincike kan waɗansu motoci da aka maye gurbin su da waɗanda aka sayar. Wannan mataki ya kasance ne saboda ba su miƙa dukkanin kadarorin gwamnati kamar yadda doka ta tanada bayan barin aiki ba. A nan kuma, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya canza sheka zuwa jam'iyyar APC. Wannan mataki yana ƙara wa APC ƙarfi a jihar. Haka kuma ana ganin matsayin babban ƙalubale ga Atiku Abubakar a siyasar jihar. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya kira taron gaggawa kan tsaro bayan harin 'yan bindiga da ya hallaka mutum 30 a jihar. Gwamnan ya buƙaci jami'an tsaro da su ƙara tabbatar da zaman lafiya domin ganin irin wannan lamarin bai sake faruwa ba. A nan kuma, wutar lantarki Najeriya ta ragu da kashi 4,300 matsayin megawatt saboda ƙarancin iskar gas da ta kai kashi 57 cikin 100. Wannan ya haddasa matsalolin rashin wutar sassa daban-daban a ƙasar, inda mutane ke fama da matsalolin wutar lantarki da gidajensu da ofisoshi. Hukumar wutar lantarki ta ƙasa tana ƙoƙarin kan daidaita dukkanin matsalolin. Wannan su ne sahihan labaranmu na yau Juma'a 27 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadana shekarar 1447 Hijira. Daga nan tashar mu ta Asira 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni takumar Diya Ahmad. Mu huta lafiya.